Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeer Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeer Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Mashahuri, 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 mashahur. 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 Mashahuri.
A yanzu burina ya cika, na zama cikakkiyar lauya. Bayan cin zarafina da aka yi tun ina ƙaramata, wanda haka ya yi sanadiyyar mutuwa aurena. Na yi ƙudurin kawo sauyi a rayuwata ta hanyar komawa ta makaranta. A yanzu na zama lauya kuma na ci alwashin yaƙi da masu fyaɗe ga 'ya'ya mata. Ina roƙon Allah, Allah ya sa ban makara ba wajen ci gaba da binciken gano wanda ya lalata min rayuwata, ya kuma keta min mutunci.
Mashahuri, Mashahuri, mashahuri,
Na sarki Ibrahim. Na so na rayu da kai har mutuwa ta. Amma kai da kanka kai sanadiyar rabuwanmu. Aure zai iya mutuwa, amma soyayya ba ta tsufa, ba ta mutuwa. Sai dai akan nisanta da juna idan zama ya gagara.
Assalamu alaikum. Mommy kenan. Na sha samun kina kallon wannan tsohon hoton naku. Hoton lokacin da kuka yi aure ke da baba. Mommy, kin kasa mancewa da baba. Kin kasa mancewa da zaman da kuka yi tare da shi. Sannan kuma ya nemi ki koma gidansa a yanzu. Kin ƙi yarda. Mommy, zan so a ce kin yi haƙuri. Kun koma tare.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, mashahuri, mashahuri.
Ai ba zan taɓa komawa ga babanka ba har abada. Zama da shi ya ja min masifa. An cutar da ni. Daga ƙarshe aka sa na zama mai laifi ƙarfi da yaji. Adams, kai ɗana ne. Ba na so ka sake min wannan magana.
Ki haƙuri Mommy, insha Allah ba zan ƙara miki magana ba. Dama na zo ne a sanar miki abin ma ina son ɗan bar kamfanin baba kaɗan. Na fara sha'awa, ina son shiga siyasa.
What? Are you out of your mind? Politics? No. Adams, kada in ƙara jin maganar siyasa a bakinka. Siyasa gidan tona asiri? Siyasa bata kamaci mutum irin ka ba. Mai nasaba irin taka ba zai yi siyasa ba. Saboda haka Adams, idan ni na haife ka, babu kai babu siyasa.
Mommy, me nasaba irin tawa bai kamata yi siyasa ba. Mutum iri na ban cancanci yin siyasa ba. Mommy, wane ne ni?
Mu bar maganan nan. Ka tafi, Adams. Ka tafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ina gajiya?
Gajiya.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Adala.
Kai ne kake nema na?
Eh, ni nake neman ka.
Okay. Sai dai ban gane ka ba.
Ya na san ba za ka gane ni ba.
Gaskiya.
Wato ni abokin Alhaji Ibrahim Antonio ne.
Ke?
Wato mahaifin budurwarka, wato Tutu kenan.
Na gane.
Eh. Wato na samu labarin kai dan gida ne a nan wajen nasu.
Gaskiya ne.
Kuma kana shiga gidan ba a maka shamaki.
Gaskiya ne.
Wato ba wani abu ne yasa nake neman ka ba, akwai wani sako ne mai muhimmanci da nake so ka ba wa shi Alhajin ko kuma ka ba ita Tutun ta bashi.
Saƙo? Ka ce kai aminin sa ne. To me yasa ba za ka tura masa ta text ba ko ka kira shi a waya?
Wato ya blocking ɗina a waya. Kuma ya yi shamaki tsakaninmu da shi. Abokinmu ne tun muna yara. Tun da ya ga arzikin nan, shikenan sai katanga tsakaninmu da shi. Wato abin da yasa nake so in baka wannan saƙon. Wannan saƙon fa yana da muhimmanci kuma zai taimaki rayuwarsa. Shi isa nake so saƙon nan ya je wajensa. To kaga dai saƙon. Idan har ka isan min da wannan saƙon, Akwai wani kyauta da zan maka mai gwaɓi.
To, ba matsala. Dama yau zan je gidansu. In ya so ko da zuwa anjima ne sai na isa da saƙon nan.
A'a, ai ba sai anjima ba. Ni so nake ka shirya yanzu mu je ƙofar gidan ajiye ka ce ka bashi. Wannan saƙon mu sirri ne dan Allah. Idan ka je kar ka buɗe kuma kar ka ba wani ya buɗe in dai ba shi ka ba wa hannu da hannu.
To shikenan.
Eh.
Ba matsala. Bara na shiga na fito.
To kaga saƙon ne. A'a, ka je ka shirya ka fito tukunna.
To
Eh, ka je ka shirya ka fito. Mutumi na, abin nan fa yanzu zai tabbata insha Allah. Ba wani abu na rubuta ba. Kurin na ce ya hankali a cikin 'ya'yan nan nasa mata akwai fa wanda ba 'ya'yansa ba. Ya kamata je a asibiti a gwajin jini na DNA. Yauwa. Sai ka ji ni dai kawai eh.
Yawa.
Yawa ka fito? To shikenan mu je ko? Yawa.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka kuntata wa rayuwarmu ta hanyar ba mu tazarar da ba za mu samu ganinka sanda muke son ganinka ba. Ka tattara dukkan wani kuɗi da duk wani abubuwan more rayuwa ka danka wa wannan ɗan naka Adam. Wannan haƙƙi ne namu da muka rasa daga gare ka. Kuma ban mu da zaɓin da ya wuce yin shiru kuma mu maka ladabi da biyayya a matsayin mijinmu. Duk wannan bai isa ba, a yanzu kuma ka tilasta sai ka yi gwajin DNA? Domin tabbatar da duk yaran da muka haifa naka ne? Haba, abin ai yayi yawa. Abin yayi yawa. Idan mun juri wulaƙanci, ba za mu jure tozarci da tonan asiri ba. Na san sai kana da lafiya za a yi wannan DNA ɗin, amma idan baka da lafiya ta ina za a yi, kuma ta yaya za ka gani? Kamar yadda muka zaɓi yin haƙuri lokacin da ka hana mu hakkinmu, a yanzu mun zaɓi ɗaukar mataki domin rufe sirrinmu, wanda kai ne silar faɗawanmu cikin aikata shi.
Mun san yadda za mu yi da kai.
A'a. Bala.
Hajiya?
Na fa ɓangaren matan Alhaji ne. Me kai ka wajen su? Bala, mu ba musulmai ne. Addininmu ya tsara mana yadda za mu yi rayuwarmu. Idan kuma har ba mu bi abin da Allah ya ce mana daidai ba, to ba za fa mu ga daidai ba. Bala, ka san haramun ne ka rinka shiga gidan mutum kana cakuduwa da iyalinsa? Ba fa tare da izininsa fa kake shiga cikin iyalinsa ba, ba fa muharramanka ba ne. To yanzu me ka je yi? Ka je ɗakunansu, me ka je yi musu?
Hajiya, Alhaji ne ya yanke jiki ya faɗi. Dan Allah Hajiya ki banni in ji abin da yake damuna, ba wannan wa'azin naki ba. Haba Hajiya, Hajiya ba ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ina zana diagram ɗin. Okay, abin da ina office kawai ka zo mana.
Yes, Adams.
Na?
Adams.
Ha?
Alhaji ya faɗi yanzun nan, yanzun nan ya yanke jiki ya faɗi. Numfashin shi sai sassarƙewa yake. Na kira wayanka, na kira wayanka baya zuwa, Adams.
Balafi, na sha gaya maka wannan line zaka dinga kira ba wancan ba. Me ya same shi?
Kawai dai ya yanke jiki ya faɗi, amma numfashin shi yana ta sarƙewa sama sama.
Menene ya same shi?
Yanzu dai ban na kira Benjamin ma ya ce he's on his way coming. Ni
To ba ka kira ambulance ba?
Ka zo mu je.
Hajiya, kina ji, ba zan iya zuwa ba. Baba ne aka yanzu Balafi ya zo ki gaya mun cewa wai ya faɗi. Eh, abin da ko za mu haɗa can gida kawai. To gari mu haɗa can. To shikenan.
Ibrahim. Ibrahim, Allah ya baka lafiya.
Abin da za a bari mu je asibitin, idan muka je zan da an ɗauke ku. I'll be here. Ni shiga gaba? To. Zan dawo, zan dawo.
To irin ta gashi kika jawo ai. Masifa ki ce ta jawo masa duk wani abu da ya same shi ke ce sila. To ina za ki?
A'a.
Ki jawo an ce za a dawo a ɗauke mu.
Ya, na samu. Ka san ni wallahi babu abin da ba zan iya yi ba saboda kuɗi. I can do anything in this world because of money. Ka tabbatas ina zuwa za ka bani kuɗi na cash. Ga takardar nan tana ina tare da ita. Ka san opportunity da na samu? Alhaji ne ya yanke jiki ya faɗi, yanzu haka ambulance tana gida za a ɗauke shi zuwa asibiti. Da na ga hankalinsu duk ya koma kan Alhaji, sai na saci jiki na dawo nan don ɗaukan maka. Billahi azimu idan na zo babu kuɗi. Sai na zo.
Maka wahala a banza baka gani. Wallahi duk opportunity da na samu in dan in samu kuɗi ne, wallahi I will do it. Ta tara maka kuɗi, mu ba za ka mana yadda za mu ji daɗi ba. Sorry. Ɗan ƙabila kawai. Nonsense. Ta!
Yawwa baba, ka gane? Ka gane nan? Asalinsa ɗan arewa ne.
Wai, Max?
Kwarai da gaske, duk asalinsa musulmi ne, mahaifinsa Bahaushe ne. Ɗan Kano. Ina irin masu zuwa ciranin da To mahaifinsa a haka ya zo.
Eh.
Da ya zo sai lalata rayuwarsa, yake neman matan banza, ta haka aka haife shi. Ka gan shi nan ba shi da aiki, kullum sai zuwa coci. Ka gan shi nan duk girman shi nan da aka ko sallah ba ya yi.
Haba, na san shi mana, ai wannan cocin yake zuwa. Kullum yana zuwa.
Wannan cocin yake zuwa?
Yana nan cocin yake zuwa, amma ka ga baran ƙure shi. Na zo. Max, how far na?
Bros, how you dey?
Abeg, I wan ask you something.
Okay.
Is it true say your papa na Hausa, na from Kano?
My papa na Hausa?
Yeah.
Who told you that? See, my mama na Igbo, my papa na Igbo. I be original Igbo. Abeg, come out, do come Hausa. Na my papa be Hausa.
See wetin.
It's true wallahi. Bari ka ji, yanzu haka ma daga coci yake, kullum a coci yake.
I see am.
Wallahi daga coci yake.
Na this church him dey go, I know am.
Na true na.
But you confirm say na him?
Wallahi tallahi na him.
Ya jikin nashi?
To, da sauƙi alhamdulillah. Da muka je dai doctor ya an shiga da shi wani ɗaki, to sai aka ce mu ba za mu shiga da shi ba, amma dai daga baya ya kira Uncle Benjamin ya ce su shiga, akwai tattaunawa da za su yi, ya ba shi sako, shi ne muka dawo.
To mama, kin san relationship tsakana da Ibrahim?
Haka ne, na sani.
Kin san cousin dina ne?
Eh, da babanka da baban shi uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Haka ne. The message is pretty simple, abin da ya faɗa.
To.
Zan kai shi Lagos ne. So that a kula da shi da ya kamata.
Lagos kuma?
Muna da wani specialist hospital a Lagos da in za a kula da shi and it be better in Allah ya yarda.
Ai ni kuma ba na son dogon tafiya wallahi.
Abu a jirgi? Me ne zancen dogon tafiya, jirgi ne fa?
Jiragen yanzu kuma luka-luka?
Dalla ku kwanta da hankalinku. A cikin wasiƙa da ya bayar, ya ce baya so gan matansa su bi mu zuwa wannan tafiya. Abin da ya faɗa kenan.
Kun san abin da kuka yi mishi, shi yasa ya ce baya son ku a kusa da shi.
Haba baba, ana fama da majinyaci kina me muka yi?
Me za mu yi masa mu da mijinmu?
Baba, ku kuma kun san, you know you're a bit old now. Ya kamata ku dan so mu da Adam za mu je tare, most likely.
Da Adam kawai ya ce?
Ya ce ni da shi za mu tafi da shi. Zan zauna da shi a asibiti saboda shi Uncle Benjamin ya je yana da aiki a nan, zai sake dawowa, so wai ya ce ku ku zauna kawai, ko ya ce ke ma ki ba sai kin je ba kawai.
Allah ne ba shi lafiya.
Amin.
Da kai kaɗai da tafi.
Eh.
So, Adam, why don't you just get in?
Yes.
Get changed so that we can
Ina dan zanta shi da addu'a.
Allah ne ba shi lafiya.
Amin.
Ce sai Adam sai tafi.
Saboda mu 'ya'ya mata gare mu.
Ke, ba na son ƙananan maganganu. Mutum yana cikin ciwo kuna ƙananan maganganu.
Baba, ya za a yi ku da ci abin da yake damun mu ki ce ba za a yi magana.
Auren mu fa Yake fa.
Adam.
Me ya dawo da kai?
Baba ne ba shi da lafiya. Ɗazu yana cikin gida, bayan ya ci abinci sai ya faɗi. To mun ɗauke shi mun kai shi asibiti tare da Uncle Benjamin, wannan ɗan uwan shi ɗin nan. To kuma Dr. Raf ya kira daga Lagos ya ce maza maza a tafi da shi, so za mu tafi da shi. Ya ce amma ni kaɗai ne zan bi shi, sai shi Dr. sai shi Benjamin, mu bi kawai za mu bi shi ne. Ce bari in zo in gaya miki mai sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Dama wa'innan matan baban naka masifarsu ta yi yawa. Ai dole ma ya faɗi. Ga su da rashin tarbiyya. To, Allah ya dawo da ku lafiya. Sai dai kuma kakka manta Adam, kakka manta da azkar. Safe da rana.
Mami kenan, kullum magana azkar ɗin nan ba kya gajiya, kullum sai kin tuna mu.
Ai ya zama dole in rinka tunatar da kai Adams, saboda tana da fa'ida. A baya na yi wasa da azkar. Shi yasa na samu matsala wanda har yanzu rayuwata bata dawo daidai ba. Saboda haka ka riƙe azkar.
Tana da fa'ida sosai kuma dafa ice.
To shikenan ba zan manta ba. Sai dai mummy, mai aikin baba ta gaya min wani abu. To kuma ita ma tana tsoron ta yi magana, ni ma kuma ta ce da ta kawo baba ta ajiye mishi abinci, to kamar ta ga lokacin da ya shiga aiki ko me zai ne, ta ga Anti Jagana da Anti Turai sun zo kamar sun samu wani abu a ciki, to daga shan wannan abin da ya fito shi ne ya faɗi.
Kai, ka shiru da bakinka, babu ruwanka, ka kame bakinka. Tashi ku tafi, Allah ya bashi lafiya. Allah ya dawo da ku lafiya.
Hamida, zan tafi Lagos kamar yadda na gaya miki, baba ba shi da lafiya. Kuma zan kasance tare da shi a wani lokaci. Shi ne ya umarci haka, ya ce dole ni ne zan bi shi. Baya so ɗaya daga cikin sa'anti su bi shi gaskiya. Hamida, yanzu nauyi ya koma kanki. Babu idon baba, ba idona. Yana cikin wannan halin jinya, ya ce ke ce komai za ki kula da shi. Ya danƙa kamfaninsa a hannunki. Kin ga dai duk da ga su ƙannena Shamsuna da su Raniya da su Ra'isa da su Benazir su Balbina, amma ya ce ya fi yadda da ke saboda gaskiyarki da riƙon amana. Saboda haka dan Allah ki kula masa da dukiyarsa.
Na yi maka alƙawari zan kula muku da dukiyarku ba sani ba sabo, saboda na san dole ka tafi. Amma dai gaskiya zuciyata ba ta so, saboda zan yi missing ɗinka. Ina ji kamar ban kwanan ƙarshe muke da kai, ba zan ƙara ganin ka ba.
Ni ma haka nake ji Hamida. Ba zan iya kwatanta yadda zan yi missing ɗinki ba.
Ka kula min da kanka baby. Zan kasance mai maka addu'a ko da yaushe.
Hamida, wannan shine abin da nake buƙata kuma yake bani ƙwarin gwiwa. Sanin cewa a koda yaushe kina tare da ni, ruhinmu yana tare, ko da mun nisanta da juna.
Zan jira dawowarka kamar yadda rana take jiran bayyanar wata.
Na gode my love. Kuma ina roƙonki da Allah da Annabi. Na riga na san abata. Ki dinga danna zuciya. Na san za a dinga provoking ɗinki, especially yanzu da kike wani matsayi wanda da yawa mutane ba san wannan matsayin naki suke ba. Amma ya za Allah ya riga ya ki haƙuri, kin gane? Eh, da abin da aka yi miki ki daure.
Insha Allah zan ƙoƙarta.
A ƙoƙarta, I always love you.
Thank you.
Mu je kira kan. A ba ki ɗauko mayafi ba? Ko da ke wace ne? I will miss you baby.
Oh, shiga uku.
Allah ya ba shi lafiya. Allah Ubangiji ya sa ba matsala ba ce. Wayo Allah Ibrahim. Wannan wacce irin masifa ce ta same ka? Yana tsaye haka kurin ka yanke jiki ka faɗi.
Masifar da kika sa shi.
Masifar da na sa shi kuma? Ni na saka shi a masifa?
Ƙwarai kuwa. Masifar da kika sa shi, kika dinga sa shi ya dinga aure auren mata saboda wai kina so ya haifa miki ɗa namiji. Shi isa duk wannan abin ya same ki. Sai ki sa shi ya auri wannan ya auri wannan, duk matan da yake aure marasa tarbiyya duk ga irin su nan gashi gashi nan. Ko baki san cewa Allah mata ya zaba masa ba, ba maza ba? Ko kina da wani wayan da zaki samu ne dole ke zaki zaba masa ƴaƴan da zai haifa maza? Haka kuma kika zo kika sa daga baya kika zo kika dinga kishi da matan. Kika hana su zaman lafiya saboda wai suna haihuwan ƴaƴa mata. Ya zo yanzu ba gari ya waya, suka zo suka rena ki, dukkan su ba sa ganin mutuncin ki. In ban da abinki da ƙaramin tunaninki, kwakwalwarki ƙarama ce. Kin manta cewa Allah ne yake ba da haihuwa ba mutum ba?
Jaje kika taho mu ko tereren bankaɗa kika zo ki mun?
A'a a'a. Ni ba dan Adamu ma ya kira ni ba. Ya ce min babansa bai da lafiya. Me zai kawo ni gidanki? Yaushe rabon da ki ga kafata a gidanki? Shi isa na zo in zo in duba shi. Kuma kar ki manta fa, wani irin cin mutunci ne ba ku yi min ba, ai alhaki kwaikwayo ne. ‘Yata irin cin mutuncin da ya mata, me ba ku yi ba? Har yanzu ‘yata bata dawo daidai ba akan cin mutuncin da aka yi.
Anti Hamida.
Raisa, yau kina a gidan nan?
Wallahi ni ce.
Sani da zuwa, ya jikin baba?
Jikin baba da sauƙi, idan ma har sun tafi.
Ayya, Allah ya bashi lafiya. Zauna mana. Mu zauna. Ya ke ciki?
Lafiya lau. Yawa Anta Hamida. Na zo ne in san yadda zaki da harkokin kamfanin nan. Kamar yadda kowa ya sani, Daddy ba shi da lafiya. Kuma sannan ya Adams ya ce ke ce zaki jagoranci ayyukan kamfani tunda shi yanzu baya nan. Gashi Daddy ma kuma baya nan. Kuma na ji sisters ina su Anti Shamsuna za su haɗa 'yan jaridu, suna so ki gana da su zuwa next tomorrow idan har kin ba su dama. My fear is, ya za ki ji idan journalist suka tambaye ki? A matsayinki na wadda da mahaifiyarki shara take a kamfanin babanmu. Har yayanmu Adams ya ganki kuma ya so ki. Ya aure ki, sannan kuma ya kawo ki cikin arziki. Ya canja labarin gidanku ga baki ɗaya. Har a yau kike jagorancin kamfani na wucin gadi.
Raisa, wannan ganawa da 'yan jarida ba an shirya shi don komai ba ne ba, kawai ana so a ci mai matacci ne. Shamsuna da Raniya daman kin san ba sa sona saboda ba su taba zuwa gidan nan ba. Raisa, abin da nake so ki ƙara ganewa, shi fa arziki na Allah ne. Sannan ba na jin kunyar tsatsona, ba na jin kunyar inda na fito. Sannan ki sani kowa yana da mafari. Saboda haka a shirye nake da 'yan jarida su zo. Idan suka zo suka tambaye ni ya aka yi mahaifiyata tana share kamfani, ni kuma na zama matar ɗan mai kamfani, zan gaya musu su tambayi Allah, saboda shi kaɗai yake da ikon ayyana haka.
A'a, ni fa kar ki ɗauka wani abu ne. Ni ba na zo ne da in ci miki mutunci ba. Kawai dai na zo miki ne domin ki sani kuma ki shirya, saboda ka a zo miki da wayannan tambayoyin unawares. Ni yanzu abin da yake damuna a raina shine rashin lafiyan baba.
Baba zai samu lafiya insha Allah. Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
To shikenan, zan koma, Anti Hamida.
Shikenan Ra'isa. Bye bye.
To na gode.
Thank you. Ha, ke kuma fa? Ba za ki tashi ki je ki share falon saman ki gyara ba? Tun da zuwa ina miki magana ba? Me ya aje ki a nan gurin?
To wallahi ba na jin daɗi, kaina ne yake min ciwo.
Ba kiya jin daɗi. Kamon ki je ki min aikin da na saka ki, in kin gaji da aikin ne ki min bayani mana. Yanzu saka ki aiki kina zuwa kina zama.
Anti, wallahi na faɗa miki ba na jin daɗi ne.
Ko ina magana. Yan renin hankalin yarinya kawai, ina magana kina magana sai ka ci wata sarki. Ke. Ke. Ladidi. Ke. Ke, tashi mana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta shiga uku, ba ta numfashi yar mutane. Ke, Ladidi, Ladidi, ki tashi mana. Ke tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Direba, ke, ki tashi, ki tashi, ki tashi, ki tashi. Direba, direba, ka zo mu kai Ladidi asibiti, ba ta numfashi. Inna lillahi, ke, ke, Ladidi. Na shiga uku na yar mutane, na shiga. Direba, direba, ka zo mu kai Ladidi asibiti, na shiga uku. Na shiga uku yar mutane.
Maid! Maid! Maid, where are you? Please come. Maid, where are you? We have a situation here. Where are you, maid?
Please give me, sir. Start for your medication. Sir. Please. Sir. Sir. No. Sir. Sir. Talk to me, sir.
Baba!
Please talk to me.
Ah! Ah!
Sir.
Baba!
Sir, talk to me.
Baba!
Talk to me. I'm here.
Please don't die, Baba. Please don't go.
Sir, no.
Please.
No.
Please, Baba, don't go. Please, Baba, don't.
No.
Please. Baba, I'll make amends. I'll change. I'll be a good boy, Baba. Please don't die.
Please don't go and leave me, Baba. Baba, please don't go and leave me, please. It can't be. Ah, Baba. It can't be. No. No.
Mummy, har yanzu ni fa ban samu next available flight zuwa Lagos ba fa.
Haba Balbina. Zo, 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 zo in gani, taho.
But I'm still trying.
To gara ki trying din. Ki ta yi dai, ki ta yi dai har mu samu.
To shi.
Ki ta yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa, Aliyu.
Dr. Aliyu, lafiya ka shigo? Yara suna ta sanda zuwa, ka ƙi magana, ka yi shiru.
Yanzu nan dakta ya kira ni daga Lagos. Ya ce ya kasa kiran ku sanar da ku.
Me yake faruwa?
Allah ya yi wa Alhaji rasuwa.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal Da suka shafi cututtuka daban-daban ingantattu nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunanmu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lamba.
Khadija. Khadija. Yanzu matan nan suna da hankali kuwa?
Mama, ko da hankalin nan dai baya aiki.
Mijinsu ya mutu amma wallahi ko a jikinsu ba su damu ba ko kaɗan.
Umma, abin da baki sani ba, yanzu haka sun haɗa kuɗin gadon da aka raba musu.
Eh.
Wai za su shirya fati.
Fafe?
Fati.
Shi yasa fa aka ce fa idan za ka yi aure fa ka nemi mace ta gari. Ka nemi mata na gari fa. Yanzu ina amfanin irin wannan?
Wallahi ni kaina Umma, na yi regretin auren Ibrahim Antonio. Auren nan nasa shine duk ya kawo min wannan matsala. Kuma ni yanzu Umma ba na son zaman Adam a Lagos. Na fi so ya dawo gida.
A'a, Khadija, gara a ƙyale shi ya zauna a can. Ai da zaman gara zaman can akan zaman nan fa. Ke ko kin san cewa yanzu gidan ce musu ake gidan marasa tarbiyya? Wa zai yarda nasa ya zama irin wannan?
Allah Umma, haka ake ce musu?
Haka na ji, haka ake faɗa.
Kayan da aka yi da abincin gidan nan.
Ni kam, Ra'isa, wannan bikin da kuke na cikar shekarar birthday maman ku nawa?
Kowa ya gaya miki birthday muke yi? Kin ga mu fatin nan fa da muka haɗa na murna mun samu kuɗi ne a raba mana gado.
Gado.
Yan mana gado.
To ya kyau. Ya kyau wannan. Ina gaya muku kuna ji? Kun san me? Idan aka gama wannan abu
da abu.
Wallahi Hajiya kin gansu ga su nan biki suka haɗa na murna wai Alhaji ya rasa an ba su gado.
Turai, wai haka ne?
Gwaggo ba biki rabon gado ba ne, ni birthday na haɗa da 'yan uwana da 'ya'yana muke hidima a gidanmu.
Wallahi wallahi gwaggo ƙarya ne. Ke Ra'isa, ba ke kika gaya min cewa a nan wajen bikin murnar rabon gado kuke ba?
Ni ma haka na ji. Ke dakata, babu wani magana ɓoye-ɓoye. Gwaggo barin gaya miki, wanda ya riga ya haɗa kuma ya riga ya raba. Biki ne muka haɗa a cikin gidan nan saboda an riga an raba mana gado. Abin da nake son gaya miki gwaggo in baki manta ba. Lokacin da Alhaji yake da rai babu irin arzikin da ba shi da shi. Amma idan muka haifi 'ya'ya a cikin gidan nan saboda muna haihuwar 'ya'ya mata, gwaggo sai ki hana a yi mana taron suna. Ki ce wai ba za a yi ba. Yayyenmu in suka zo gidan nan da ƙannenmu wallahi sai dai su dinga zuwa ɓoye suna sata jiki a ɓoye su mana barka su fita. Don haka yanzu dole a bar mu mu yi abin da ranmu yake so gwaggo. Abin da ba mu yi ba ne gwaggo da muke yin sa yanzu. A bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Goggo, ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́ àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Bola, Ni kike zagi?
Bẹ́ẹ̀ ni. Bẹ́ẹ̀ ni, ìgbà tọmọ yín wà ẹ jẹ́ ká gbádùn.
Bola bari guri ni ma in kora nawa bayanin. Hajiya Goggo ya kike ya lamarin duniya bacin ran Alhaji baya nan. To yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu shine za mu yi gaba mu yi bayan ki gani da ranki. Kin gane? Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya Goggo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gana, ni kike gaya wa wannan kalmar ke ma?
Goggo kenan da ke nake.
Ya ku bayin Allah, kasance kuna kiyayewa da abokan da za ku iya abota da su. Kar kai abota da wawa, domin wawa ba zai fahimci kana kyautata masa ba. Ya ayyuhan nas, ya ku al'umma, ku kasance a koda yaushe kuna fuskantar waɗanda za ku iya mu'amala abota da su, saboda abota da fasiki tana iya naso ta shafe ka wanda kai baka ji ba gani ba, kankaran zunubinsa ya same ka.
Ya ku bayin Allah, ku kiyaye irin mutanen da za ku yi abota da su. Kada ka yi abota ka taimaka wa wawa, ko ka yi abota da wawa ka taimaka masa, ba zai fahimci ka taimaka masa ba. Sannan abokai waɗanda ake tarayya da su, ake abota da su, akwai waɗanda za su iya kai ka ga halaka, akwai wanda za su iya kai ka ga tsira, tudun mun tsira. Wanda za su baka shawara, ka ba su shawara, ku nemi fatawa a wajen malamai, kuma a yi biyayya kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake umartar mu cewa ku yi tambayar abin da ba ku sani ba, kuma ku yi abota da mutumin da yake da mu'amala mai kyau, mai tarbiyya, ba mutumin da yake da zunubi ba. Rayuwa mai kyau ita ce wadda take cike da adalci da biyayya ga Allah, take kai mutum ga tafarki madaidaici har ya zuwa ƙarshen rayuwarsa. To, kada matashi ya yadda ya biye wa abokin hulɗa wanda zai jefa shi a halaka, rayuwar da za ta kai mu da nadama da taɓewa a ranar gobe alkiyama. To, da wannan muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala, da ni da nake faɗar da ku da kuke saurare na, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya haɗa mu a aljannar Firdaus. To, wannan yana ɗaya daga cikin sirri na samun zaman lafiya da kuma sirrin zaman lafiyar duniya baki ɗaya. Idan mun duba ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga suna taimakawa marayu da marasa ƙarfi, kuma sai ku ga suna zaune lafiya. Shugabanni, yana daga kyau ku ji tausayin mabiyanku waɗanda suke bin ku dare da rana, ruwa da iska. Ku taimakawa marayu, ku taimakawa marasa shi, ku taimakawa mutane masu buƙata ta musamman. Domin wannan shine abin da manzo yake nuna mana, yake cewa ku ji kan na ƙasa da ku, na sama zai ji kanku. Kuma muna fatan in Allah ya yarda da wannan abin da muke faɗa, shugabanni, zuciyarku za ta karkata kan al'ummar da kuke shugabanta, ya kasance ana taimako kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da manzo fiyayyen halitta, domin mu samu rahamarsa baki ɗaya.
Kun san fa yau ba kyau ba.
Kai sauri da sabe na fito ni ma fa. Sai wani daure takalmi kake, kai sauri da Allah.
Kallon fa kan mace wallahi.
Yau za a fuskanci kayan kamfani da na rumfa.
A ka bari kawai.
Allah wallahi, kayan kamfani daban da na rumfa. Yau ban gwajewa za a yi.
Yau za a bambance suwaye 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 iman.
Manyan arna ai kai ka sani. Mu da falawo ai.
Ha Allah ko.
Eh ma da gaya mu za ka ga zafi. Iya zafi.
Ba matsala.
Ayya nan ma.
A eh nan ma za a shiga abin ne. Za a shiga abin ne.
Yau kuma wani shirye-shirye ake a wannan gidan? Na ji kuna ta hayaniya a wannan bakin daren, ku ko tsoron wannan Lagos ba kwa ji a matsayin na baki.
Ta ga malam. Babu ruwan ka da abin da muke malam, kai sabgar ka, sabgar ka daban, tamu daban. Don haka ba ruwan biri da gada. Kawai ka kalle mu ka sa mana ido, ka gane?
Shi ne. Ta mai da babban baki ya gane.
A to shine.
Ni dai na san a matsayina na ɗan arewa, ɗan uwan wanda ko da duka ban haife ku ba na girme ku.
Ai ba kaka ba kanka ba.
Na san cewa dukkanin ku zaman haya ne haɗa mu a wannan garin. Amma a awo na hankali da ilimi yana da kyau idan na ga abin da bai dace ba na nusar da kuma ana na gaya muku gaskiya.
A'a malam, babu ruwanka, ka gane? Tun da ka fa ka zo da ka arewa na ga kake wani shishshige mana, kake wani tattakura mana. Amma abin da za mu shine za mu samu oga gode, ko ka tashi daga gidan nan ko mu tashi daga gidan nan, ko a baka kuɗin hayar ka ko a ba mu kuɗin hayar mu, ka gane? Dan haka ba za mu ɗau wannan rainin hankalin da kake mana ba. Kai nan fa ba a arewa muke ba fa, ka gane? A kudu muke, a Lagos muke, ba wani abin da zaka kawo mana mu ɗauka, ka gane?
Ga ya mai da ya ji.
Shine ai.
Da Allah ku saurare ni kuma ku yi haƙuri. Ni ba rigima nake nema da ku ba a matsayin ku na maƙwabtana. Yana da kyau ku sani cewa a yanzu dai kuna cikin wani babban birni ne mai cike da rudani. Lagos mai hankali da nutsuwa ma ya ƙare. Ballantana ku da za ku fita a hargitse a wannan yanayi, a wannan bakin daren.
Ai ba ka kiyaye ba.
Kada ku ɗauka don cewar babu iyayenku a kusa za ku yi abin da kuka ga dama, abin da kuke so. Bai dace ba. Ci rana kuka zo, yana da kyau ku kiyaye addininku, al'adanku da kuma mutuncinku. Ku kasance masu koyi da tarbiyya. Kada ku bi hanyar da za ta lalata rayuwarku.
Da Allah malam ka saurara mana, babu ruwanka da abin da muke, ka ji mun gaya ma ko? Babu ruwanka da abin da muke, ka fa daina shishige mana fa, mun gaya ma dole sai mun yi abin da muke so, kai baka isa ka taka mana burki ba, ka gane? Ba abin da za ka yi mana da Allah.
Ya ba lamma ko? Mu fa yau fati za mu ci.
Malam, malam.
Shine ba fashi.
Ai mu za mu samu alat ɗin ba.
Lamma kawai yau fati za mu je, za mu raƙashe saboda yau ranar mu ce, da daddaren nan ce za mu samu abin da muke so. Don haka ka zuba ido, in mun je mun dawo wata ma dan ji abin da kake dan cewa daga sama sama sama.
Kai Allah, duk wanda ya ƙuna baya wani jin wani wannan.
Saurara ka ji lamma. Lamma. Lamma, gentility without morality is nothing but a calamity.
Turance shi, turance shi.
That's why we on the rogelity.
Allah ya biya.
Lamma, lamma, we live in the street, lamma. Lamma, and no mercy in the street. Dan haka ba wani sauran tsoro, faɗuwan gaba a sarar nan.
Ba ganewa
Mu za a nuna turanci.
Kowa ya ga dama dama ya dama.
Turance shi, turance shi. Ware.
Gane yaran da yake.
Daware. Mun san dai lamma.
TK, you know I have been thinking about us.
Really, what about us?
I know we came from different backgrounds, but I love you. TK, I want to be with you forever.
Ebele, You know I love you too.
Yes.
You mean everything to me.
TK, I made up my mind. I will become a Muslim, if that's what you want.
Ebele, no, it's not a must. I will never ask you to change your faith for me. But if you choose to do it, do it for the sake of Allah. Bailey, I love you for who you are.
TK, I'm just scared. You might leave me.
I will never leave you, Ebele. I love you just the way you are. Your heart, your kindness. Religion should not separate us. And you're a very good Christian. I have never seen you with anybody. So I think love should unite us, not divide us.
TK, I love you. And then I'm ready. Let's go.
Ready? Ready for what? Let's go where?
To the party.
No, Ebele. I don't want you to go to that party.
Huh? Why not?
You know, that crowd, the way they talk, the way they behave, that's not a place for you to be. Because I don't want you to be uncomfortable.
No, TK, I can handle myself. I have met your friends before.
Ebele, this is different. I just don't think you should go there.
You can't decide for me, TK. I'm part of your life. If we are going to be together, we have to face it together.
Ebele, it's not about control. It's about respect.
Respect goes both ways. If I'm going to be your wife, you should allow me be. I want to attend the party and you can't stop me.
Okay, do as you wish.
This is Mr. Yax. This is Mr. Yax. You are my sunshine. Barbie girl, you are the love of my life. Barbie girl, you are my sunshine. Barbie girl, you are the love of my life. Barbie girl, I wanna make you mine, baby, not true, I know the lie. I love the way you are, girl, you make me high. And I surrender to love you to the day I die. Time after time, my love will never dry. Baby, I love you. Day and night, you are the only one. Baby, I love you. Day and night, you are the only one. You are my sunshine. Barbie girl, you are the love of my life. Barbie girl, you are my sunshine. Barbie girl, you are the love of my life. Barbie girl, you are my life. Not so I light a life. Your love, they run through my body and soul. Don't be afraid to be with me till the end of time. If I don't see you, baby, my heart they cry. I wanna be with you, I know they go. I wanna see you every day. I wanna be with you, I know they go anywhere. You are my sunshine.
Kana ji? Ni fa na cire rai a Lagos ɗin nan. Ba zan taɓa yin kuɗi ba a rayuwa. Ka gane? Amma kai, tunda ka gaya min mamanku tana da kuɗi, ina so duk lokacin da Allah ya baka dama kai kuɗi, ni kawai kai min PA.
Kai Bala, wai yake magana wani arziki, wani PA, wani waya? Ni yanzu ta lafiya ta nake yi. Me yake damun ka ne?
Ka ta lafiyarka?
Ƙwarai kuwa.
Ba ka ce min ka je kwata na ka samu lafiya ba, ka warke?
Yanzu duk ba wannan ba, ka san matsala na? Yanzu an kore ni daga aiki kusan wata ɗaya kenan. Na bar aikin soja. Shi yasa za ga wannan na bar gemu, amma fa ba wanda ya sani ba. Yanzu ni ka san damuwa na?
A'a.
Na kwana 2 a ƙasa ba na aiki. Kaga ya kamata in koma gida.
Gaskiya.
To matsala na shine yanzu na ɗan sha magani, kuma na san maganin nan ina sa ran insha Allah zai aiki. To ya za in gane na yi lafiya? Ka gane, ba na so in koma gun matana kuma in zo wani abu ya faru in ƙara jin kunya.
Fati fa ake ba, ya kake abu kamar fa gida ce.
To in fati ake yi, ni wace ce tawa anan?
A kana ji, abin da za a yi, akwai budurwar tike nawa, na ganta a ciki. Za mu je kawai ka zuba mata ƙwaya a lemu. Ka gane, sai ka gwada a kanta, ni ta sani.
Kai, amma fa mutumina akwai matsala, tiki abokinmu ne fa, kaga ai kai budurwar shi fa a.
Da Allah, tike ne mai Asha ce fa, ya sha kwana a ɗakin ta, to menene?
Allah.
A'a, ni fa nake gaya ma wannan, kai ka fata mana.
Kafa kafa aje a ji kunya.
Ci kunya kuma. Kai.
Kalla, ka san fa Lagos ɗin nan fa ba kaman arewa bane fa. Kar in zo gashi an kore ni aiki kuma in zo yin wannan aika aikan a zo a kama ni fa.
Kai da Allah, ba abin da zai faru, ka zo mu je, ni zan jire maka.
Allah.
A'a, ni nake gaya ma wannan, kai kamar ba fitacce ba. Da Allah ka so mu tafi. Abe ci. Kamar amana dan me ya ga miki.
Guy, fuck you.
Fuck you too.
Guy, you no dey fear face.
Afalaba ma fọ́ mi jọ.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasi'u ɗan gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wow, me ya faru? Eh?
Your friend Ibrahim raped me.
Omo, shit. Kai, kina budurwa abokin namu zai ci amanan mu ya mana haka? Kai! Amma wannan tsinanne ne. Amma yau sai ya ci gura ubansa wallahi.
Oh no.
Wọ́n máa gbà party. Kódà wọ́n máa gbà sórí bọ̀bọ̀ yẹn, wọ́n máa gbà gbogbo wọn. Jọ aṣọ tó wọ̀ yìí gan-an bó ló ti rà á? Sórí aṣọ yìí, kódà chain yìí, ká tẹ̀ má dé bẹ́ẹ̀, ká má dé bẹ́ẹ̀.
Mo trust ẹ now.
Wàláì.
Ṣé o mọ nǹkan?
Dédé.
Ṣé o mọ ọmọ irun mi lásán, ṣé o mọ iye tí mo rà á?
Gbẹ́ni dákẹ́jọ́.
I spent a lot for
Allah malamai ku tashi ku gurin nan, zan yi magana.
Ẹ gbà mí o.
Eh, kamar ya, dalla. Ba kuma gurin nan ba. Ai, get out, dalla.
You want to beat me?
Wá ká máa lọ, wá ká máa lọ, má
Wai.
Kọ́ṣì lọ.
Dalla. Wala kawai. Kai ka san me dan wahalar gayan nan yayi Ibrahim Antonio?
Me yayi wai?
Kutum. Peter Ebele dan bura uba ya je taka ya buga. Ya sa mata ƙwaya a lemu ya yanka ta.
Kaman ya yanka ta? Ban gane ya yanka ta ba.
Ok, baka san me ba, baka san me nake nufi ba, kai ba riƙe ba amana ba.
Ebelan ni da zan shi da ya san aurenta zan yi?
A to gashi ma ya ma na ga akuyanci ne fa, kuma gashi ya ma na zo na gaya ma.
Wai bai san musuluntar da ita zan yi in aure ta ba ne ba?
To ta yaya? Shi dai ga abin da ya je ga abin da yake ransa, kuma kai in ka yadda Allah ya tsine ma albarka. Na rantse da Allah ya mata fata fata ya yanka ta. Kai kaga abin da ya mata dan baka gurin ne. Kai.
Yanzu ina take?
Tana can, na ganta ta fita tana ta kuka, na ga kaman wani ya zo ya ɗauke ta. Ina gaya ma wannan fa, kai in ka bari ka yadda ko wallahi Allah ya tsine ma. Ai kawai mu je ka same shi ka ci wasa.
Yanzu Ibrahim yana ganin zan auri yarinyar nan, zan musuluntar da ita in aure da shi ne zai je ya ci amana ta.
Kai bariki ba amana, ka ci wasa, ka zo mu je na gaya ma kai ta in azan sai ka ci wasa duk abin da ka ga dama ka kai ta kama ma ko.
Ka ci amana ta Antonio, kai ba dan halak ba ne ba.
Me yasa zaka damu kanka?
Dan me bazan damu ba? Kai ka san yarinyar nan Ebele baby ta ce, amma ka je ka sa mata ƙwaya kai raping ɗinta.
To me na damuwa? Yarinyar nan fa ba aure kuke ba, daduro kuke. Me a ciki? Abincin kowa ne ai.
Saboda kai maci amana ne ba, ai ba za ka ga abin damuwa ba.
Me abin damuwa a zaman daduro?
To amma ka sani sai na yi ma abin da baka taɓa tunani ba a rayuwarka. Wallahi ba zan ƙyale ka ba. Kai ma sai ka ɗanɗana irin baƙin cikin da ka ɗanɗana ma.
Ni fa soja ne kuma ina da bindiga.
Ai irin ku ne masu ɓata wa sojoji suna, domin sojojin Najeriya ai mutanen kirki ne, ba maciya amana ba ne ba. Kuma discipline shine abu na farko a tsarin soja, amma ai kai baka da shi. Kuma kai ai baka dace ba kai ma kama da sojoji ba, kuma ai ba ko da yaushe ba ne kake tare da bindigar.
TK, in kana ganin haka to ku gwada taɓa ni, daidai nake da kai wallahi.
Duk abin da kake takama da shi sai na nuna maka cewa na fi ka, domin ni ɗan Kano ne cikakke, kuma sai na nuna maka cewa ni uwa ce ta haife ni.
See you. Wai kai ɗan Kano, garin da tun kana ɗan shekara 9 ka gudu ka bata, ka baro iyayenka tsawon shekara 21. Kai da kake da bakin uwa, kai da bakin ka ka faɗa min cewa ka fito yawon duniya ne.
If a guy go, a guy, A guy go.
Uh-uh. What is this one saying? Abeg, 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 abeg. Shut up. Don't do.
Kuma uwar taka da kake tinƙaho da ita, ai cewa kai baka ƙaunar ƙaunata saboda kashe ka ta so ta yi. Kai da bakin ka ka faɗa min cewa wuƙa ta ɗauka ta kashe ka, shi yasa ka gudu ka batta. Saboda haka na ci bilis, ba abin da ka yi saka yi. Fuck you.
Kai ka kai ka kai. Wannan fa ya ci abinci akan ka kenan fa. Kai ma tike shi yasa wannan sirri yake da daɗi, ba kowa zaka kwashe ka gaya wa sirrinka ba a bariki. Ka gane? Don wata rana wallahi sai ya zama maƙiyinka, na rantse da Allah.
Kuma akwai ranar sabawa. Ranar sabawa zuwa take yi da gori. Kuma wai kai me yasa ma baka ɗau wuƙa ka buga mai a daburinsa ba? Eh? Haba.
Ai ka san soja ne yana da bindiga, shi sa kawai wallahi nake ƙyale shi.
Kai ba shi da komai. An kore shi.
Ba matsala. Ya ci wannan karan amma za mu haɗu a gaba.
Kai ƙyale shi za ka yi? Gobe gobe Kano fa zai tafi fa. Ai kawai mu bi shi Kano. Mu je ka bubbuga masa wuƙa sannan mu dawo. Ai ba a barin halak dan kunya. Kowa ya ce uwarsa madance mu ganta a coci. Kawai mu je mu mai takakkiya mu rama abin da ya ma. Kai Basho.
Yes.
Iti. Gobe muna da tafiya Kano da sassafe, Allah, asuba farko.
Amma zan tafi da.
Dalla dalla ka manta da wannan da Allah. Haba, ai ka san maganar da muke yi ne, ka daina mana irin wannan da Allah. Zuciya ta a wuya take.
Yanzu me abin yi?
To, abin yi da shi ne nake tunanin kai haƙuri dai, saboda bai kamata a ce dan an ma laifi sai mun je har Kano domin ɗaukar fansa.
Dallawari ba za a haƙura ba, kamar yaya haƙura, kaka haƙura, ya za a yi haƙura da Allah.
Wallahi ba zan haƙura ba.
Kaga tsaya ka ji, ina gaya maka, fasawa kanan nan kawai za mu. Idan muka fasa Kano, ni na san inda yake. Idan muka je, zan riƙe maka shi. Idan na riƙe maka shi, ka samu screwdriver, ka gane? Ka samu amadin kunnensa, ka bubbuga masa, ka kashe shi. Na tsana gayan nan fa, Allah.
Kan uba kai, wai wani irin tsana kawai gayan nan ne? To fa ka sani idan tauna bata zo ɗaya ba, ɗaya ba ta zuwa ɗaya, ka gane?
Dalilin da yasa na tsane shi, shi kaɗai ne ya karatu a cikinmu, shi kaɗai yake aiki, ya fi mu rufin asiri. Saboda mahaifiyarsa tana da mugun kuɗi, shi yasa yake shigowa cikinmu yake kafafa. Wannan dalilin shi yasa na tsane shi. Kai bari ka ji in gaya maka, wai ba an kore shi daga aiki ba? Ni ne dalilin da yasa aka kore shi daga aiki, saboda ni na ɗau bindigarsa na ɓoye. Operation ɗin da na gaya maka na fita kwana 2 akan wannan yarinyar na aiki akan ta, muka kashe ta da bindigarsa ne. Wannan dalilin yasa aka sallame shi daga aiki. Aiki na ne, na tsane shi, ba ni da kyau, ba na ƙaunarsa.
Yawwa, wallahi ba za a haƙura ba.
Haba.
Yawwa.
Yana da kyau fa dai ka.
Wallahi ba zan haƙura ba.
Ba ya zai haƙura wai? Wai kai ya kake haka ne? Kai ka san.
Subhanallah. Ya ɗan uwa yana ta haƙurƙurtar da kai, wanda haƙuri matakin nasara. Allah yana tare da mai haƙuri. Ka zama ainihin tuwon hatsi mai jure wahala. Ka manta faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa isbiru wa sabiru wa rabidu. A wata ayar yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wa la tasta'jil lahum. Yake cewa fasbir sabaran jamila. Yake cewa inna Allaha ma'as sabirin. Kai haƙuri mai kyau. Sahabbai suna cewa as-sabru zainun wa qalla al-yawma fa'ilu. Haƙuri ado ne, amma masu yin haƙurin su suka karanta. Dan Allah ka zama carbin kwai jan ka sai mai nutsuwa, tuwon hatsi mai jure wahala. Haƙuri matakin nasara. Idan kai haƙuri, wallahi azim na rantse da sarki As-Samadu sai ka ci riba. Idan kuma ka ƙi yin haƙurin, ka kasa haƙurƙurtar da zuciyarka, ƙarshe dai nadama ce, kuma za ka zo kana mai ainihin damuwa fiye da abin da kai ka aikata. Don haka kaɗan daga cikin fassarar aya alƙur'ani da na ja maka da yaren larabci, Allah yake cewa innama, ka saurara, yuwaffas sabiruna, lallai idan ya tashi bawa waɗanda suka yi haƙuri lada, yuwaffa kamfata yake, ba irgawa ake ba. Allah ya ce yuwaffa sabiruna bi gairi hisab, ba tare da ƙididdiga ba. Ebo ladan zai yi jibga maka a cikin ainihin littafin ka na lada. Dan Allah ka yi haƙuri, haƙuri matakin nasara. Ka yi haƙuri. Wallahi ban san me aka maka ake haƙurƙurtar da kai, amma idan ka yi haƙuri kai ke da riba nan gaba. In kuma ka ƙi yin haƙurin nan, za ta iya juyawa kai za ka zo kana mai ba da haƙuri akan abin da ba ka yi.
Malam, ka gama? Ka gama faɗan abin da ka dama? To wallahi tallahi ba zan haƙura ba. In na haƙura Allah ya tsine mu.
Ba za ka.
Wallahi ba za a haƙura ba. Ka san me aka yi min ne?
Bai sani ba.
Kawai ka zo ka dinga cewa mutane su yi haƙuri da akai akai ba za ka iya haƙura?
Bai sani ba. Ina zai sani? Kai.
Ka ji fa?
In ya sani ai ba zai faɗi wannan ba. Ai kawai ka je. Tafiya Kano ba fashi. Kai ikon Allah. Guys, kun san menene?
A'a.
Gaba ɗaya yanzu fa Kano ta canja.
Kai ai kai warkaji.
Kai kun san menene?
A'a.
Kwatancen da Ibrahim ya min lokacin da muna Legas.
Eh.
Nan ne unguwarsu kuma kaman wancan ne gidan.
Wancan gidan da kuke gani kamar shine gidan.
Kai ka Ka tabbatar, amma ya kamata mu tambayi dai
Kawai mu shiga. Ni na gaya muku wancan gidan ne, ya zan gaya ma magana? Ni fa tabbaci ne da ni, kai ka san ina da fahimta fa. Kai ka san ni da gane kwatance kuwa. Dan ƙara haska min gidan can da Allah. Kai shine kalar fentin ne yadda ya mun magana, kalar design ɗin gidan ne.
Mu je kawai.
Mu je.
Mu je, mu je, mu je kawai. Mu je kawai.
Je tuna. Yanzu dai na warke. Kuma ina mai godiya a gare ki da haƙurin da kika yi ta ranar da ɗaurin auren mu da na samu hatsari. Na kasa tarewa da ke, kika ta zaman haƙuri, yanzu gashi magani ya samu. Yanzu dai kuma ya wuce, ke ma kin kusa ki goya ɗanki.
Allah ya yarda.
Amin ya Allah, kan je to.
Ka buɗe, mun san kana ciki.
Ka buɗe, mun san ka dawo. Buɗe, mun zo ɗaukar fansa ne. Ka san abin da kai mana fa a Legas fa. Allah. Ka ba
Suna ci daga Lagos suke.
Ai ban san su waye ba.
Wallahi sai mun kafa.
Wa inna ilaihi.
Ka buɗe mana, ya ba ta
Kawai ki buɗe ki ce ban dawo ba dan Allah.
Me kai? Me kai?
Ka buɗe, mun san kana ciki.
Ka buɗe, mun san ka dawo. Mun zo ɗaukar fansa ne saboda wallahi tallahi sai mun kashe ka. Allah.
Ka ba
Mu ba ta cin
Kai ka buɗe wallahi.
Ba ka buɗe ba. Ka san abin da kai mana fa a Legas fa.
Wallahi sai mun kashe ka.
Za ka buɗe yau.
Ka gani na ce muku ba ni da lafiya ne, kwance nake. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Ina yake?
Waye?
Mijinki Ibrahim mana.
Ibrahim ai baya nan. Watan shi fa 6 kenan baya gidan nan, baya garin nan ma gaba ɗaya. Yana Legas.
Ki talla malama, ba ni na raka shi tasha ba jiya ya hau mota ya dawo Kano. Yana ina?
To in dai ma ya dawo bai ƙaraso gidan nan ba, sai dai in ya tsaya a wani waje.
Idan muka duba muka gansa, hukuncin da muke so mu masa ba za mu masa ba, ke za mu yi hukuncin.
Eh, na yadda, na ci na yadda ko me ma kuma na ce muku bai dawo ba. Inna lillahi wa inna ila ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Ya Allah a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Matsa ka ce da Allah za mu duba.
Ku dudduba yallaɓai, ni ko tashi ma ban iya yi.
Na yi ban gan shi ba.
Kai da Allah ka san mayan nan bai dawo ba, amma ka samu kai wahalar banza tun daga wa duniya muka zo hannan Kano.
Kawai ka ba mu wahala ka sa mun taho tun daga Lagos, ashe ƙarya kake yi ma.
Kai, ni fa a gani na tun da baya nan ai wanda mu sanfe ko?
Gaskiya ne, kawai mu.
Kai guys, ya za ku ware ne? Ya za ku tafi? A'a, ai wai ne gayan nan ya ma ne. Ai yadda ta je ta zo. Eh? Bai kamata ka kashe shi ba. Ai ramako wanda ya ma karama. Ga matarsa nan kaɗan fasa. Kana lalata. Kai dan labarin ruwanka. A'a,
Matarsa mai tema ina ruwanta?
Karama mana. Ƙwaryar da ta je ta dawo. Abin da aka yi ma karama akan matarsa. Wannan shine adalci, kai kuma ba ruwanka.
Take a sai sai sai. If a guy never guy a guy gago, a guy will never ever guy a guy gago.
Ke.
Gane?
Kwanta.
Yallaɓai ban san me ya muku.
Kwanta!
Kwanta aka ce! Zan yanka ki in biki kwanta ba.
Ina dan kwanta wallahi tallahi wallahi zan inna lillahi wa inna wallahi wallahi na wa.
Mun ci gari ba namu ba, mun ci gari ba namu ba.
Mun ci gari ba
namu ba.
Guy.
Ai dama na faɗa muku ruwa ta cin zuru sai dai a haɗa a yi zuru-zuru.
Kaga yanzu ko ba komai ya ji abin da ka ji.
Gai, ai ya fi abin da ka ji tunda shi mata ce ba budurwa ba.
Ai duk wanda ya mana kankara sai mun masa da itace. Ni wannan shine tsari na. Ba wanda za mu raga.
To shikenan, yanzu sai menene ya rage?
Sai mu arta Legas, mu koma inda muka fi wayo, tunda mun yi aikin mu mun gama. Koya.
Kai ba za ka je ba.
Me yasa?
Abin da ya sa ka shafa tsawon shekaru baka zo gida ba. Dan kuwa kaga ko babu komai ya kamata a ce ka je gida tsohuwa ta ganka ta ji daɗi ta sa ma albarka.
Kuma fa gaskiya ne, daga nan ma fa za ka iya tashi ka je ka duba su.
Kai, dalla malam, ba hauka ake yi ba, ka bari safiya ta yi mana.
Haka ne. Ka zo da shawara. Amma fa da na sa a raina cewa babu ni babu su ba ƴan uwana ba iyayena.
A'a, ba a raba dangi da dangi.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Wallahi Allah. Ibrahim, sun ci mutunci na. Sun ci mutunci na. Amma dai alhamdulillah ina alfahari na kare rayuwar mijina ba a kashe shi ba.
Khadija, na gode. Kin yi min halacci. Ki haƙuri. Na san ni na ja miki wannan cin mutunci.
Ibrahim, ba magana haƙuri ba ne ai. Ka kai ni asibiti ka tashi mu tafi.
Khadija, ba zai yiwu ba. Bai kamata mu fita a yanzu ba. Zai iya yiwuwa sun ɓuya a nan eriyan, za su iya jiran fitowa na. Su zo su kashe ni.
To ya kake so na yi? Gaya min abin da kake so in yi bayan ka san zan iya shiga wani hali, kuma ka san ana yawan faɗa irin wannan abu in ya faru a je asibiti. Ibrahim, don Allah kar ka cutar da ƙuruciya daga kai na asibiti. Ka kai na asibiti Ibrahim. Na iya fuskantar hatsari wallahi Allah.
Khadija, ba na fatan ki fuskanci wani hatsari. Ki haƙuri. Khadija, ya kamata a ce kin fahimce ni. Hatsarin da muke ciki a yanzu na rasa rayuwa ne.
Ibrahim, Ibrahim, ka kai na asibiti.
Khadija, ba zai yiwu ba. Ki bari zuwa safiya Khadija, ba zai yiwu ba.
Kafin nan na mutu
Ba za ki mutu ba Khadija.
Ba a nan muke wasa ba.
Ba ya kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya na kana ƙoƙarin shigan min gida kuma ni ban san ka ba da wata shiga ka dai ta marasa gaskiya.
Kamar ya ina neman in shigan ma gida.
Eh.
Wajen Umman Tanko na zo.
Wannan gidan gidana ne ni da matata. Babu Umman Tanko a nan. Amma wace ce Umman Taku?
Baba ta bawa.
Baba ta bawa. Gaskiya ne. To gaskiya yanzu sun bar nan, sun ma daɗe da barin nan.
Da Allah ina suka koma?
Gidansu yana can cikin unguwa.
Allah ko za ka raka ni?
To, ina da uzuri amma dai tunda ka ce dan Allah ba matsala zan raka ka.
Ibrahim, dan Allah, dan annabi ka gaya min abin da yake faruwa. Tun ranar da muka yi aure da kai Ibrahim, ban san ka ba, baka san ni ba. Ka tafi Lagos wata 6 saboda lalurar da kake da shi. Ka dawo jiya, amma a gaban ka mutanen nan kai. A gaban ka suka keta min addina. Ibrahim, suna cewa ina kake, kana cewa ba kana. Dan Allah ina roƙonka, ina roƙonka ka faɗa min me tsakaninka da su. Ka faɗa min me tsakaninka da su. Me ka musu Ibrahim? Me ka musu suka zo ɗaukan fansa suka min irin wannan abun a kaina?
Ba abin da na yi musu. Ba abin da na yi musu.
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne Ibrahim, in ba abin da ka musu ba za su min wannan abun ba. Me ka musu?
Khadija, ki yadda da ni. Ba abin da na yi musu.
Ni fa tambayan ka nake tun muna mu biyu da ni da kai. Dan Allah Ibrahim, dan Allah. Dan Allah na roƙe ka. Dan Allah me ka musu? Ibrahim, me ya ka maganan fansa? In dai har baka musu wani abu ba. Mutumin da aka mishi abu ne kawai yake maganan fansa.
Khadija, wallahi ba abin da na yi wa mutanen nan. Kawai zalunci ne wallahi, ba abin da na yi musu. Ki yadda da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga nan ne gidan. A'a, tsaya mana. Ka bari in shiga in sanar da su. In suka ba da izini ba sai ka shiga ba, gaggawan me kake kai da ba san ka ba ma. Aba da Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, amu alaikum salam. Dan Garba.
Na?
Sanda zuwa.
Na kwana.
Lafiya lau. Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau. Wani ne ya zo gidana can da kuka tashi.
Eh.
Ya ce shi ɗanki ne.
Ɗana.
Eh.
Ɗana fa kace yana ina?
Mun taho tare, na ci mai tsaya ƙofar gidan nan zo nemi izini sai mu shigo da shi. Ya ce sunansa Tanko kuma wai ɗanki ne shi.
Tanko?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma lafiya?
Wannan Allah, bari je.
A tsaya kuma.
Da Allah ka ce ya shigo. Ɗana ne. Wallahi shekararsa 21 rabona da shi.
Ki nutsu, yana ƙofa, bari in shigo da shi.
Da Allah je ka ce ya shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da rabon zan ga Tanko. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, so sun ce yanzu za a iya shiga ba matsala.
Mashahuri, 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 mashahur.
Tanko! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da fa za mu gana. Tanko. Kai ne? Ashe kana raye, Tanko?
Umma, ni zan koma.
To.
Sai an jima.
Tanko. Kana raye ashe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri, Umma.
Tanko, ka yi haƙuri ne, kai zan ba haƙuri, Tanko. Ai ranar da ka bar gidan nan shine zama baƙin rana a tattare da ni. Ban taɓa ganin rana mai muni irin wannan ba.
Haka kawai yaro in ka aike shi sai ya tafi ya je ya zamansa. Ni na taɓa ganin irin wannan jaraban, wallahi zai zo gidan nan sai ya ci ubansa wallahi. Sai ya gaya min inda kai dan ubanka tuntuni na aike ka, ka je min aike ka dawo shine ka je kai zaman ka.
Wallahi layi ne a gurin.
Ƙarya kake dan ubanka. Zo nan dan ubanka, zo nan. Bani garin. Ban gaya ma ba? Duk sanda na kuma aikanka wallahi ka tafi ka je ka zauna min sai na yanka ma wuya. Ko ka ji me nace maka ba?
Na ji.
In na kuma aikanka wallahi ka je ka zauna sai na yanka maka wuya a gidan nan. Dan iska mara mutunci. Ba ka da hali wallahi tallahi. Au kuka ma kake? To wallahi baka gama kuka ba. Tunda zan aike ka ka je ka zauna min. Wallahi baka gama kuka ba. Wata rana sai na nakasa ka a cikin gidan nan wallahi. Dan iska mara mutunci. Ka tashi ka bani guri. Au ba za ka tashi ba? Wannan yaro. Tanko, ban gaya maka idan na aike ka ka riƙa zuwa ka dawo min da wuri ba?
Wallahi ma ban gane gidan ba, ɓata ne.
Zo nan. Zo. Ban gaya maka idan ka je ka zauna zan yanka ka a cikin gidan nan ba?
Dan Allah da annabin makakkiyar kalin mutu da Allah.
Ai sai na yanka ka tun da baka ji. Ai na gaya maka ko? Ko ban gaya ma ba?
Kin gaya ba.
Shine ka je ka zauna?
Mu dan Allah kar ki kashe ni.
Za ka ci ubanka. Au gudu kai? Gudu kai? Ka sa ni gudu? Za ka zo gidan nan ka same ni. Za ka zo ka same ni, ni da kai ne. Wannan wani irin baƙin ciki ne yaron nan yake so ya sa ni in je in faɗa a banza.
Menene kake kuka? Ba komai. Dan Allah ina za ku je?
Ba sai da muka tambaye ka ba ka ce mana ba komai.
Mu da kake ganin mu yanzu almajirai ne, Legas
Legas za mu tafi.
Ni kuma ba almajiri ba ne ba, umma ta ce ta ce min za ta yanka ni. Shi ne ni kuma na gudu. Dan Allah in ba matsala in zo mu bi ku.
Eh, ba matsala ka taho mu je, sai a can sai ka zama abokinmu.
Ba
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Kai yaro ne mai ƙaramin shekaru.
Na tabbata barazanar da ne maka ita ta sa ka kai wannan tafiya. Wallahi tafiyar ka shi ya ja mahaifinka ciwon zuciya ya kama shi har ya mutu. Kai haƙuri, Tanko. Kai haƙuri.
Umma, ya haƙuri kuma da na tafi na ba kuma dawo ba.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe za mu gana.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum.
Umma.
Na'am.
Ina zaune akan da sai na ga wani zai shigo, sai na tare shi.
To.
Sai ke ce mu ai sirkin ki ne, sunansa Ibrahim.
Ah, Ibrahim.
Eh.
Har ya dawo daga Legas din kenan?
Eh, na gan shi da ƙofar shi.
Ai surukina ne, ka ce ya shigo.
To shikenan.
Ka ce ya shigo.
Wane ne?
Ai mijin ƙanwarka ne. Shi ma ya dawo daga Legas din ne.
Umma. Ina ne bayi zan ɗan zaga.
To, ɗauki buta a banɗakin can. To, ɗauki buta ga ki. Akwai slippers a bakin ƙofar banɗaki. Eh. Ikon Allah, Allahu akbar duniya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum a'a. Ibrahim. Bismillah, bismillah, sanda zuwa. Sanda zuwa.
So, amma ji zan koma.
To shikenan, madalla. Lafiya dai ko? Yaushe ka dawo daga Legas din?
Wallahi Umma, jiya na dawo.
To.
To da daddare bayan na dawo sai barayi suka shigo gidanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun yi mana barna sosai har sun ji ma Khadija ciwo.
Sun ji wa Khadija ciwo?
Shi yasa na ce bari in zo in sanar da ke.
To shikenan, ai sai in shirya kuma dama yanzu nan yayanta ya zo. Ya shiga ban ɗaki ne shi ma yanzu ya zo daga Legas ɗin.
Umma, dama Khadija tana da yaya? Ban taɓa sani ba.
Tana da wa, labarin ne mai tsawo sai an zauna tukunna. Bari ya fito daga ban ɗakin. Sai ya ci abinci, sai mu ɗunguma sai mu tafi gabaki ɗaya ko?
Ai mama, na barta ita kaɗai kuma jikin nata ba daɗi. Bari in je in same ta in ya so kwazo daga baya.
To shikenan. Kai za ka tafi kenan?
Eh.
To shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Khadija. Wayyo Allah. Oh. Tanko.
Mo. Na ga an ce kin yi baƙo, har ya tafi ne?
Ya tafi, ai mijin ƙanwarka ne.
Ƙanwata kuma Umma? Tun ɗazu na ji kina cewa ƙanwata, ina da ƙanwa ne?
Ai dan kana da ƙananan shekaru ne a lokacin da ka tafi, ina da cikinta. Kuma ba za ka iya sani ba yanzu ma abin da ya kawo shi cewa jiya yan fashi ne suka shiga gidan nashi suka yi musu ta'adi kuma har sun dan taba sun dan ji mata rauni ma. Shi yasa yanzu mu je ka ci abinci. Idan ka ci abincin sai mu tafi, kai ma ka ga kanwar taka aiko.
Hakan Allah ba ta lafiya.
Amin amin. Tashi mu je ka shiga. Mu je. Bismillahi Allah. Mu je. To shigo nan ya fi sanyi, ka zo in ɗauko maka abincin ko? Yawwa, to zauna ga guri na.
Wannan wace ce?
Ai kanwar taka kenan Khadija. Wannan hotonta ne na lokacin bikinsu da aka yi.
Wancan kuma fa?
A, shi ne mijinta ai. Ai mijinta ne. Lokacin da aka yi bikin nasu shine suka ɗauki hoto aka kawo aka ɗan kakkafa min nema in dinga gani. Wallahi. Kai baka sani ba ma. Ai lokacin da aka yi bikin, aka yi wannan irin fati nan an sun taso daga dina. Ai kwan gaya maka suna guje-guje da motoci ana ta wannan irin abu. Kawai ya samu hatsari. Ya samu larura shikenan aka iya je kwanta asibiti. To kuma dai yanzu ya ji sauƙi ya koma gurin aikinsa a nan Legas ɗin. Kuma wajen wata 6 kenan yanzu daban da ya zo garin nan ba. To shine ai shine jiya ya dawo shi ma daga Legas ɗin. Kuma da ya zo shine ba shine ɗazu ya zo yake gaya min cewa yan fashi sun shiga gidansa ba. Shine na ce to ya tsaya kai ma ku gaisa. Sai ce a'a yana so ya ma je mu same shi. To yanzu abin da nake so zan je in ɗauko maka abincin ka ci sai in tafi, sai mu tafi ko?
Ai akwai waɗanda muka zo da su, zan je mu sun sallame su.
To.
Eh.
To ba damuwa. Ka san shi ne?
A'a, ban san shi ba.
A'a, to nemi guri ka zauna tukunnan jin ka ɗauko maka abincin ko?
Bari in je in ɗauko maka. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai ƙare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
So bai da sabo in ya wuce ba zai dawo ba.
Ina mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Mashahuri. Ita rayuwa ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton